Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu ya zo muku da wani babban application wanda video player ne kuma audio player ne. Sannan application ne wanda yana da matuƙar amfani, domin kusan a cikin applications na video ko audio player kamar babu kamar sa. Domin wannan application ne wanda mafi yawan applications na player video za ka ga ba sa buɗe wasu qualities wanda sai dai kawai a kwamfuta za a iya buɗe su. A kwamfuta ma ba kowane program ne zai iya buɗe su ba. To amma wannan application ɗin, duk wani video, in dai format ɗin video ne, to wannan application ɗin zai buɗe shi. Akwai wasu videos wanda idan ka tura a kan wayarka, idan ka duba kan wayarka ma za ka ga irin sun nuna ma virus ne haka. Amma kuma idan ka shiga ta wannan application ɗin, za ka ga sun nuna ma ga video ne, sannan kuma za ka yi play ɗinsu. Amma kuma in ka shiga ta cikin files ɗinka, za ka ga sun nuna ma virus. To insha Allahu bidiyon mu ya zo muku da wannan application ɗin, sannan na tabbata masu kallo za su ji daɗin wannan application ɗin, domin a daga cikin abubuwan da yake yi, za ka yi playing ɗin waƙa, sannan kuma za ka yi play ɗin video, sannan kowane irin format, ba sai dai iya MP4 ko 3GP ba. A'a, in dai format ɗin video ne ko na audio, to wannan application ɗin yana buɗe shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon in nuna muku wannan wani application ne kuma ya ake amfani da shi. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau ga wani ƙaramin misali da zan baku dangane da wannan application ɗin. Yanzu muna cikin file manager ne. Idan na shiga kan wayata, ga wata folder nan WWE. Ina dubawa za ku ga wasu virus ga su nan guda biyu. Ga su nan, ko ka taɓa ba za su buɗe ba saboda sun nuna virus, sannan suna zaune ne a matsayin virus. Ga su nan kuna gani guda biyu. To da a ce za mu fita mu je mu shiga wannan application ɗin, kai tsaye za ku ga ya nuna mana bidiyoyi ne. Misali, yanzu kawai muna shiga cikin application ɗin nan, zai buɗo mana. Yana buɗowa, ga foldoji nan, za mu bi mu dudduba. Muna cikin duddubawa za ku ga ga folder nan, ga ta nan kusa da folder ƙarshe, za ku ganta, ga ta nan a rubuta new a jiki. Muna taɓawa kawai, kun ga muna shigowa ciki ta nuna mana bidiyo. Kai tsaye za mu iya kunna bidiyon. Kun ga ta nuna mana bidiyo ne, amma kuma a file manager ta nuna mana virus ne, amma a nan kuma kun ga ta nuna mana bidiyo ne a ciki. Sannan idan muka fita, za ku ga gaba ɗaya za ta nuna muku foldojin da ke cikin wayarku. Duk wata folder da bidiyo ke ciki za ta nuna muku ita a nan. Sannan idan kuka shiga nan, nan kuma fannin audio ne, kowane irin audio, kowane irin format, kowane irin audio ne, misali MP3, M4A, ga su nan, kowane format na audio sai ka kunna shi a wannan player. Ko da a cikin file manager ɗinka zai nuna virus, amma in dai format ne na waƙa, to zai nuna maka a wannan application ɗin, sannan kuma za ka yi amfani da shi. Sannan idan ka shiga nan, za ka iya irin ƙirƙiran playlist ne. Za ka iya ƙirƙiran playlist wanda za ka ajiye waƙoƙi a ciki. Misali, yanzu za ka iya shiga favorites ɗin nan ka ɗauko abubuwan waƙoƙin da kake so ka ajiye. Sannan za ka iya ƙirƙirar wani. Misali, yanzu idan na shigo nan, zan iya taɓa plus ɗin nan in ɗauko waƙoƙi in ajiye a nan waɗanda na fi so, wanda kawai ina shiga nan gaba ɗaya kawai su ne zan gani, sannan in kunna idan irin waƙoƙin wayata sun yawa haka. Sannan kuma idan na taɓa nan, zai bani damar in ƙirƙiri nawa daban. Misali, zan iya rubuta Misali, akwai album album da suke fitowa, zan iya rubuta sunan album, sai in ɗauko gaba ɗaya waƙoƙin in zuba a cikin playlist ɗin. Kawai ina shiga kai tsaye zan ke kunna su. Idan na kunna za su ke bi ɗaya bayan ɗaya suna yi min play kai tsaye cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Wannan application ɗin yana da sauƙin amfani kuma yana matuƙar burge ni, kuma na tabbata insha Allahu zai matuƙar burge ku. To 'yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.